Alaikum wa rahmatullah. Sunana Fatima Yahaya Magume. Ina taya duk al'umma, ina taya mata 'yan uwana mata gaba ɗaya na duniya murnar zagayowar ranar haihuwan shugaban matan duniya, Sayyidatun Nisa'il Alamin, Sayyida Fatima alaihi salam. Kamar yadda muka sani, rayuwar Sayyida Fatima alaihi salam abun koyi ne gaba ɗayanta, tun daga haihuwarta har zuwa daga haihuwarta zuwa ƙuruciyarta zuwa aurenta har zuwa komawanta ga mahalicci. Masha Allah, wannan rana ranar farin cikin matan duniya ne gaba ɗaya, wato ranar 20 ga watan Jumada Sani, ranar da aka haifi shugabar matan talikai gaba ɗaya, Sayyidatu Nisa'il Alamina, Sayyida Zahra alaiha salam. Saboda haka ina ƙara jaddada murna da farin ciki ga 'yan uwana matan duniya gaba ɗaya don samuwar Sayyida Zahra alaiha salam. An haifi asalin an ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya azurta shi da Sayyida Fatima alaiha salam ne domin ya share mishi hawaye, wato ta zama fansa a gare shi. Saboda kafin haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam, ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi idan an haife su sukan rasu. So daga baya sai Allah ta'ala ya bashi Sayyida Fatima don ta zama fansa a gare shi. Wannan samuwan Sayyida Fatima alaiha salam shine asalin fansa ga dukkan matan duniya, saboda kafin haihuwar Sayyida Zahra alaiha salam abin kunya ne ma ga namiji mutum, ko da matar shi bata taɓa haihuwa ba, idan ta haifi mace yakan zama abin kunya a gare shi har ya binne ta da ranta, saboda shi yana ganin wani abu ne ya samu wanda yake abin kunya kuma abin gori a gare shi. So bayan samuwar Sayyida Fatima alaiha salam sai ya zama cewa wannan duk ya kau, har mata, 'ya'ya mata ma sun samu wani 'yanci wanda da ba su da 'yancin rayuwa a doron ƙasa.